أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kalmar da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11 da rabi na safe zuwa 4 da rabi na yamma. Ga wanda suke buƙatar magani da muka haɗa, za su yi tura mana saƙo na katta kwana ko a WhatsApp. Insha Allahu za mu duba kuma za mu mayar musu mu ce su kira mu. Allah shi datar da mu. A wannan matsala dai ta sanyi, rikakken sanyi na mura da mashaƙo ya addabi mutane, kuma idan har ba a kiyaye ababen da ake faɗa ba, kwana a cikin AC, shan ruwan sanyi, shan kankara, kwanciya da fanka da sauransu, to za a daɗe ana fama da wannan lalura. A ga masu fama ga wato rikakken sanyi na ƙirji wanda yake fitar da majina ta hanci ko ta ƙirji ko kaki, ko kuma mutum jikin shi ya ta ƙaiƙayi ba gaira ba dalili, ko ya yi wanka ko bai wanka ba, to ga wani romo, wato wani fate ne za ka yi, za a kira shi koko wata miya ce za a yi ta albasa da tafarnuwa da kanumfari, wanda za a riƙa shan shi kamar ana shan romo, irin an ci nama an rage romo, ko kuma mutum zai iya yin shi ya ɗan riƙa zubawa a abinci yana ci. Amma duk yadda za ka yi shi, an fi so a ci shi ko a sha shi da ɗumi-ɗumi. Yaya za a haɗa wannan? Da farko dai haɗi na mutum ɗaya wanda ake so ya amfani da shi shine za ka samu albasa manya-manya 'yan madaidaita kamar wannan guda biyu albasa. Sannan za ka samu ƙwarori wato na tafarnuwa kamar guda biyar. Ƙwarori na tafarnuwa, ba ƙwallon gaba ɗaya ba, ƙwarori kamar waɗannan da aka ɓare, to kamar guda biyar. Waccan albasa taka za ka yayyanka ta ƙanana ƙanana, sai a samu guri a zuba. Sannan sai a samu ita wannan tafarnuwa guda biyar a yayyanka ta, sai a haɗa ta cikin wancan wato albasa da aka yayyanka. Za ka samu gishiri kaɗan ka barbaɗa. Za ka samu wato garin wato girfa, garin girfa kamar rabin cokali sai ka zuba. Kana iya sa daudawa ko kina iya sa daudawa ko magi kaɗan. Sannan sai a zuba ruwa kamar kofi ɗaya da rabi. Sai a zuba man zaitun cokali 3 babba, man zaitun cokali 3 babba. To ka gama haɗa wannan. Sannan sai ka ɗauko wato kanumfari, kanumfari kamar ƙwara biyar haka sai ka zuba a ciki. Sai a ɗaura wannan abu da aka faɗa a kan wuta. In aka sa shi a kan wuta za a tafasa shi ya tafasu. Bacin ya tafasu za ka sauke shi gaba ɗaya da ruwan da komai, sai a juye shi a blender, sai a markaɗe shi ko kuma abin da zai iya markaɗe shi. To idan kai haka ka gama. Wannan abu shine za ki riƙa ɗiba kina zubawa a cikin abinci kina ci, ko kuma a ɗan riƙa ɗiba da ludayi ana sha sau biyu a rana. In Allah ya yarda duk wata irin sanyi da take cikin ƙirji, mai riƙe maƙoshi, mai daskare ma mutum a ƙirji, mai zuwa can wajen hancin shi ta yi masa kaka gida, to duk yanda ka yi wannan zai sauke, za ka riƙa fitar da majina sala-sala da yarda Allah. Idan an yi amfani da shi za a bar shi, idan za a ci gaba za a ɗinɗima har ya ƙare. Don girman Allah ku gwada wannan haɗi. Haɗi ne wanda an gwada, an gwada kuma sannan mu ma mun gwada kuma sannan gashi za mu ba ku kuma ku gwada. Ina fatar duk an fahimci abin da na faɗa. Albasa manya guda biyu, tafarnuwa ƙanana sala-sala guda biyar, za a yayyanka su gaba ɗaya a zuba. Za a zuba ruwa kofi ɗaya da rabi, za a ɗibi garin girfa ƙaramin cokali a zuba, za a iya sa gishiri ko magi ko daudawa. Sannan kuma daga bisani a ɗibi ƙwarori wato na tafarnuwa na kanumfari a zuba. Sai a ɗora a kan wuta ya tafasa. In ya tafasa sai a sauke shi gaba ɗaya da ruwan, a juye shi a blender ko abin da za a iya markaɗa shi sai a markaɗa. To wannan dafage ko fate ko romo shi za a riƙa ɗiba ana zubawa abinci, ko a ɗan riƙa ɗiba ƙaramin cokali, ai babban cokali ana sha sau biyu a rana. In an rage shi za a ɗinɗima idan za a yi amfani da shi. Muna fatan za ku gwada. Idan kuma an gwada An samu abin da ake so ya yi. To fatanmu shine ku gaya mu bayan Allah duk inda suke a duniya domin su ma su gwada. Wannan shine ribar jin wannan bidiyo naka ko jin bidiyo naki. Idan mutum ɗaya ya samu waraka ta dalilin ka, Allah shi kaɗai ya san irin ladar da zai baka. Muna roƙo duk abin da muka faɗa a riƙa daurewa ana yi, shine ribar da kuke samu, kuke wato amfanin data ku da kuke sawa kuɗi ne wajen data. To idan baka tsaya ka kiyaye ka kalli abin da aka faɗa ba, so sai ka samu kuma kana ta tambaya, kana ta tambaya bayan an yi bayani dalla dalla. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Muna kuma muku fatan alkhairi, sai mun kuma haɗu a wani makon. Ma'assalam.